Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na 29. Ko da ya juya ya samu ta gudu kamar wacce aka ɗauke ta, abin sai ya bashi mamaki da al'ajabi. Don haka ya ta bin su yana cire kibiyar shi, sannan ya bar su a wurin. Har ya kama hanyar shiga gari yana jan dokin shi har ya kawo rigar. A lokacin labari ya karaɗa gari wani maharbi ya kawo hari, kasancewar ba su san shi ne ba ya wuce abin shi salin alin. A hankali yake tafiya yana ƙara hango katangar masarautar Gobe. Wani murmushi ya sake tare da ci gaba da tafiya ba tare da ya damu da inda yake jefa kafar shi ba. Bangaje juna suka yi da sarkin gida da ya tafi neman labari. Wani irin yar sarkin gida ya ji, da sauri ya juya tare da kallon yadda yake tafiya. Wallahi banda ya san Sarki Bello yana can, sai ya iya rantsewa da Allah Sarki Bello ne a gaban shi. Kafin ya samu damar tare shi ya shige cikin mutane ya ɓata ɓat. Da sauri ya nufi gida ya samu Anum a firgice tana kuka ta makale a jikin Galadima. Yadda jikinta yake rawa ya sa baki ɗaya hankalinsu ya kasu gida biyu. Aka rasa yadda za su yi da Anum, don dole Baffa mai kira sunanta sannan ya miƙa mata hannu. Zuwa ta gaban shi ta durƙusa. "Gaya min me ya faru," ya faɗa cikin wani irin yanayi. Cikin tsananin tashin hankali ta ma rasa da wani yare za ta yi mishi bayani, don haka ta shiga kuka riris tana yarfe hannunta. "Gaya min, kin ji ko? Su ne suka zo suka kama ni, shine ya zo ya yi ta harbin su. Za ki gane shi idan kika gan shi," cikin shashshekar kuka ta ce mishi. Fuskarsa a rufe yake. "To shiga ki wanke jikinki." "To," ta ce mishi, ta miƙe tana mai barin wurinsu. Wurawa sarkin gida idanu suka yi. Zama ya yi ya labarta musu abin da ya gani. "Ka tabbatar da abin da ka gani, kar a samu matsala," in ji Galadima. Zufa ne kawai yake karyo mishi, kan shi na wani irin sarawa. "Baka ce komai ba, Bello?" Galadima ya tambaye shi. "Shekaru 27 na gaya maka kar ka yanke hukunci cikin fushi ai. Sannan na gaya maka cewa ka manta magana yadda za ta fahimce ka. Me yasa baka yi hakan ba?" "Ban san yadda zan gaya mata ba ne, amma na yi haka ne domin kare rayuwarta da na abin da ke cikinta. Bayan na san ni na fara koya mata abubuwan rayuwa. Yanzu babu lokaci, koma masarauta za mu yi domin fito da yaron. Kuskure kalilan idan muka yi za su iya samun damar ɗaukar shi." Kusan fita suka yi aka bar Anum da ta gama razana da abin da ya faru. Don haka a gurguje ta wanke jikinta sannan ta kalli alkyabbar shi ta naɗe. Jikinta ya yi mugun sanyi don tsoro take ji sosai. Faruwa al'amarin da ya faru ya sa ta kaɗo shanun suka bar rigarsu, don haka mutanen gidan suka kai su garkensu. Ɓadda kama suka yi dukkansu su ukun suka nufi cikin gari, suka yi ta neman shi, da ƙyar suka same shi a wani gidan saukar baƙi. Shi ma ɗin kasancewar sarkin gida ne ya fara ganin shi a farkon, kuma shi ya gane shi. Kawai suna ganin shi babu wani ɓata lokaci kawai suka saka mishi wuƙa a wuya. Bai yi musu ba suka bar masaukin, wanda hakan ba ƙaramin al'amari ba ne, domin suna barin wurin dogarai suka dira a gidan saukar baƙin. Suka gama neman shi amma ba su gan shi ba. Ba su bari ya ɗauki dokin shi ba, sai jan shi a hannu suka yi. Suna fita daga masarautar suka ɗauki dawakansu suka nausa cikin daji. Sai da suka isa gidan suka samu Anun batana, don haka suka umarce shi da ya warware mayafin fuskar shi. "Cire mayafinka." "To amma me yasa kuka kama ni?" ya tambaye su. Yana cire mayafin jikin Baffam ne sanyi, wannan bai kama da shi ba, kuma bai kama da Aminatu ba. "Ba ku bani amsa tambayar da na yi muku ba," ya kuma tambayar su. "Ka yi haƙuri, daga ina kake?" Murmushi ya yi tare da kallon su sannan ya ce musu, "Suna na Yarima Hamza daga masarautar Fika, can Yobe kenan. Na zo ganin Fulani Haimaci." Jinjina kai Baffam ya yi sannan ya ce, "Ko da za ka shiga cikin masarautar, don Allah ka saka idanu akan baƙuwar fuska." "Shikenan, insha Allah zan yi hakan." Daga nan ya yi musu alamu su bar shi tafi. Sai da Yarima Hamza ya bar gidan sannan Baffa mai zuba musu idanu yana neman ƙarin bayani akan masarautar. Yar waziri ce Haima, sai dai yarinyar daga ita har iyayensu suna cikin tashin hankalin fitinar Bingil. Murmushi Baffan mai sannan ya kalli hanyar waje. Malam Gidado abin da ya jima yana mafarki ne, ya yi bin unguwa unguwa yana kallon tsarin gidajen masarautar. Babu tsoro a ranshi ko kaɗan, sai ma farin ciki da yake shekaru 30 baya a nan amminsa da baffansa suka yi soyayya.
Zama yana rubuta duk abin da idanunsa suka gani a ranar yau har cikin masarautar. Yamma likis ya bar wurin, sannan ya juya zuwa wajen gari. Kasancewa babu wani alamun damuwa, ya gama abin da zai yi akan gobe zai kuma shiga masarautar. Ya gifta wajen masarautar tare da tuna ai ya wuce wani rigar Fulani, babu mamaki ya samu masauki a can. Sai da ya tafiya sosai sannan ya isa garin. Allah ya baka nasara, kashe mutanen da aka yi a dajin da kibiya ne, sai kuma zuma da suka yi musu ƙawanya. Ga kibiyar mun samu ɗaya. Labari ya iso masarautar cewa wani mahari ya harbi mutane bakwai, huɗu sun mutu, uku sun jikkata. Don haka ko da ya gaya wa malamin shi cewa yayi maza a kama mishi maharin domin ɗan leƙen asiri. Kallon Waziri da Ciroma yayi yana taɓe baki ya ce musu, ban san komai akan haka ba. Waye ya san wani abu akan kibiya? Miƙewa sarkin yaƙi yayi ya tako ya amshi kibiyar yana kallon shi. Ina zan samu gawarwakin mutanen da aka harba? Ba mamaki zuwa yanzu an binne su. Kallon Waziri Zakariya yayi, shi ma ya kalle shi kafin suka kalli juna. Irin kallo na neman ƙarin bayani. Cikin dakiya ya kalli Yakubu ya ce, ku bani baka. Bashi aka yi, ya ja mayafi ya rufe idanun shi, a hankali ya haɗa bakar tare da jan zaren da kibiyar. Alfadari mai kashin kuɗi, giwa mai tafiyar ƙasaita, wuji-wuji namijin guguwa, wani kaya sai amale, rumfa shashirgi, ruwan sama maganin dauɗa, sarki kake a waje, sarki kake a dawa. Shugaba ya dawo. Ya cire ƙyallen fuskar shi yana kallon yadda kowa na fadar ya miƙe, hatta da Sarki Yakubu. Sarki Bello ne ya koya mana wannan harbin, duk wanda ya yi harbin nan, in ma Sarki Bello ne da kan shi, ko kuma abin da Aminatu ta haifa da shi ne ya kasance haka. Ƙarya kake, Yakubu ya daka masa tsawa. Rufe baki ya yana kallon ƙasa, sam ya manta da cewa a fadar Yakubu yake. Ku nemo min shi, a yanka min kan shi, a kawo min, babu shegen da ya isa ya raba ni da mulki na. Da sauri suka juya suna kallon shi. Allah ya huci zuciyar mai martaba. Yarima Yazidu fa. Idan ta kama shi ma a kashe shi, ku kashe shi, shi ma ku kawo min kansa. Ganin haka yasa kowa ya shiga hankalin shi tunda suka ji batun kisa. Maza dakaru suka bazama nemo shi, haka suka fita aka fara ƙoƙarin neman Giɗaɗo. Ko da ya koma garin, rasa inda zai kwana ya yi, ga dare ya fara yi. Tagwai ne ya bayyana a gefen shi, ya shiga gaba shi kuma ya sauka a kan dokin. A hankali suke tafiya cikin sanda kamar marasa gaskiya, har cikin ɗakin Anum da take ta ƙoƙarin barci. Siɗib ya shige cikin ɗakin, a hankali yake takawa har ya isa bakin gadonta. Da ke akwai fitilar mai a ɗakin, tana ganin inuwar mutum ta ƙanƙare ta kwamutsa ihu. Da sauri ya toshe mata baki, ilahirin jikinta rawa kawai yake, hawaye na zubo mata. Mai da ita ya girgiza mata kai, a hankali ya saka hannun shi a bakinta. Shh, ya ce mata, alamar ta shiru. Gyaɗa kai ta yi, a hankali ya miƙe ya fara rage kayan jikinsa. Wannan shine karin farko da ya kwanta a ɗaki ɗaya tare da mace. To bai da zaɓi, ya san tun da Tagwai ya kawo shi nan babu inda ya dace da shi sama da nan ɗin. Don haka ya fita hankali ya bar gidan ya yi wanka shi da Tagwai. Tagwai shine baiwarsu na ‘yan biyu, kamar yadda ake haifar ‘yan biyu da maciji da kunama, su an haife su ne da zakuna guda biyu. Tagwai shine zakin Lamido, zakin Giɗaɗo, suna kiran shi da Biyuna. Shi bai cika zama a cikinsu ba, kasancewar Giɗaɗo bai damu da shi sosai ba. Shi yana tare da Lamiɗo ne, amma kowannensu yana da damar sarrafa na ɗan uwan shi. Sai da suka gama wanka ya yi sallah a bakin rafin, sannan ya juyo ya dawo cikin gidan. Uwar tsoro tana kan gado zaune ta yi tsuru-tsuru. Don Allah ka yi haƙuri, na kai ka inda zaka kwana. Ina jin tsoro ne. Rike ƙugun shi yana kallon ta kafin ya kwashi kayan shi ya kalle ta, sannan ya fita. Babu musu ta bi shi tare da saka shi a gaba suka nufi gidan su babban. A hankali ta shiga tana sallama. Anum, lafiya? Baƙona ne, ta faɗa muryarta yana rawa. Wani baƙo wanda ku shigo, Galadima ya faɗa. Ba musu ta shiga. Bafam yana can cikin ɗaki ya ji muryar Anu. Bai kawo komai ba, don haka ya fito. Kallon Galadima ya a rikice ya ce, lafiya Aminatu? Kallon Gida da ya yi da yake bin ko ina da idanun shi. Ka zuba ido, zan dawo kuma sai ka ga abin da zai hana ka gani. Luhu ya tafi zai zube a ƙasa, Galadima ya riƙo shi, suka kwantar da shi. Shi ma ƙura mishi idanu yana musu magana irin na kurabe. Anum, kawo mana ruwa. Da sauri ta miƙe tare da fita waje ta kawo musu ruwa. Shafa mishi Galadima ya, sarkin gida na mishi fifita, buɗe idanu ya akan Giɗaɗo, fashewa ya da matsanancin kuka yana girgiza kansa. Ka gaya min ina Aminatu take? A hankali yake juya hannun shi yana yi musu bayani. Kuka suke baki ɗayansu, ga samu ga kwanan yunwa. Ya koma wurin mahaifiyar shi ya zauna. Na yi kasadar raba ta da ni Ba zan yi kasa da raba ta da farin cikin da ta samu ba. Kallon su yayi cikin damuwa, ya musu alama da su bashi alƙalami. Ɗauko tawada aka yi aka bashi, a hankali ya fara rubutu kamar haka. Sunana Gida da Husaini, Amina Aminatu tana nan lafiya ita da Innayo. Lami da Hassan yana can Kano, ya je wani aiki mai mahimmanci. Na zo ganin masarautarmu ne da mafarkina, ko wata rana zan amsa sunan ɗaga masarautar. Dukkansu sai da suka yi kuka, Anum da ta gaji da kukansu sulalewa ta yi ta nufi gida. Tana sauke ajiyar zuciya da ta shiga ɗan akurkin ɗakinta ta kwanta. Washe gari da sassafe Fulani Haima ta dira musu har ɗakin Anum ta shiga, ko ina na ɗakin ƙalƙal da shi gwanin ban sha'awa. Kallon juna suka yi na wasu daƙiƙai kafin ta ce wa Anum, "Idan baki son jin labarin mutuwar, gashi ki shirya mu je ki gan shi." Wura mata ido ta yi kafin ta ce mata, "Waye shi ɗin?" "Idan muka je za ki gan shi." Sannan ta ajiye mata kayan da ta kawo mata ta fita. Bata san waye ba, amma wannan mai kama da Larabawan ta sa ta dole ta shirya. Ta fito kamar wata gimbiya. A hankali Haima ta ja hannunta suka nufi keken doki irin mai buɗaɗɗiyar bisa ɗin nan. Suka fara tafiya, kowa mamakin yadda hakan zai faru yake. Innanan me kuma ‘yar Salihu ta yi, yarinyar nan masifa ce a cikin al'umma. Can da su gada, idan sun so su kashe ta ma can, ina ruwa na, kowa ma ya huta. Hango ta yayi sai yanzu ya ƙara kaifin basirarsa a kanta. Baki ya sake yana kallonta, ta zama tauraruwa a cikin duniyar shi. Da ba so ba ne tunda har ya zo nan ba su haɗu da Bintu ba. Tabbas a yanzu ne ya ga abin da yake so, gashi yau zai bar garin nan yana kallon keken dokin har suka bar rigar. A hankali ya shafa kanshi yana murmushin ƙarfin gwiwa da ya samu a sanadin ganinta. Idan ya tafi zai yi mishi bayani, idan ya zo ya taya shi yaƙin neman soyayyar shi. Haka Galadima suka raka shi har ya bar nahiyar, domin Sarki Bello ya ce a mai da shi inda ya fito, za su neme shi kuma su tabbatar da ya bar masarautar da iyakan masarautar yadda babu wanda zai iya cutar da shi. Sun tsaya sai da ya bar nahiyar baki ɗaya tare da saƙon lallai ta turo musu Lamido domin ana buƙatar shi. Cikin masarautar suka isa, Haima tana gaba, Anum na baya cikin bayi. Sarki Yakubu yana fitowa daga cikin gida zai nufi fada, idanun shi ya sauka akan kyakkyawar fuskarta, wacce ta zame mishi haske a duniyar shi na Maliki Yaumiddini. Bai taɓa ganin macen da take da wani sassanyen kyau da yanayi kamar ta ba, duk da kasancewar ta yarinya ƙarama, amma kuma ta gigita duniyarsa. Kasa tafiya yana bin su da idanu cikin wani irin yanayi. "Allah ya baka nasara, ana kallon kafa," in ji ɗan madabin gobe. Cikin wata irin shu'umin murmushi ya yi gyaran murya, "Tabbas na ga mace a wurin nan," ya faɗa yana ƙarawa gaba. Tabbas bai taɓa ganin macen da ta yi tafiya ba zata da zuciyar shi ba sai yarinyar nan. Don haka ya ƙudiri aniyar idan ya nemo wancan ‘yar baiwar, to babu makawa zai ƙara da wannan kyakkyawar yarinya domin ta zame mushi wurin hutu na musamman. Har yau da yake jin shi da girma ya hau kan shi bai hana shi raba tsakanin cinyoyin 'yan matan jama'a ba. Ya baje gumin shi a tare da su ba. Tafiya suke yi mai nisan gaske kafin suka isa wani sashi na musamman. Sai da Fulani Haima ta juya tana mai kallon Anum kafin ta ce masu tsaron ƙofar shi, "Ka ce wa Barkindo mun iso da ita, an gama, ranki shi daɗe." Da sauri ta juya ciki, can sai gashi ya fito ya ce a basu hanya. Matsawa Haima ta yi tana mai kallon Anum, yana jiran ki. Matse hannunta ta yi tana kallon ƙasa, idanunta ne cike da ƙwalla. Tab to, ta faɗa kafin ta fara tafiya kamar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. A hankali yanayin wurin ya shiga dawo mata kamar wacce take mafarki. Daurewa ta yi ta isa har cikin babban zauren shi. Yana zaune daga shi sai wata farar riga irin na mutanen ƙasar Larabawa. Gashin nan ya kwanta ƙirjin shi lub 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 da shi gwanin ban sha'awa. ‘Yar kasumbar da ya tara ya ƙara kwantar da fuskar shi wadda ta haifar mishi da kwarjini na musamman. Bakin shi wani irin jayayi mai ɗaukar hankali kamar jariri. Sai dai idanun shi da suka kasance farare sol masu kyau da ɗaukar yanayi na musamman. Fari ne kyakkyawa don hasken fatar mahaifiyar shi ya ɗauka, amma a yanzu da kamannin shi yake juyewa ya fara fuskantar ayar tambaya a wurin mutane. Amma kasancewar yana da goyon bayan uwar shi da na waziri yasa babu wanda ya iya tofa albarkacin bakinsa a kai. Hasali ma ana samun haka yaro ya ɗauko kamar wani a cikin dangi. Ku ce fit ku ga yadda za mu yi da ku. To haka ya kasance ga Barkindo. Ɗago kai ya yi ya dace, ita ma ɗin ta ɗago kai suka kalli junansu cikin ido. A hankali ya miƙe kamar marar cikakkiyar lafiya ya fara tako, a hankali ya isa gabanta. Kallon yadda ta sunkuyar da kai yayi, a hankali yake lura da yadda take damƙe hannunta. Tattausar hannun shi ya kai kan nata ya ɗaura saman hannunta, ɗago kai ta yi tana kallon shi.
Murmushi yana kallon ta cikin ido. Me yasa baki so na? Rayuwata da taka akwai bambanci. Ya tsaga hannunsa ya kai kan bakinta yana shafa. Idan na gaya miki ke ce rayuwata, za ki yarda? Ya kuma tambayar ta. Ba wannan ne ya kawo ni ba, dama kai ne ka sa aka kawo ni. Komawa ya zauna yana kallon yadda take bin sa da kallo. Zo ki ci abin karyawa, na san baki karya ba, ya faɗa yana kallon kayan abincin da yake gaban shi. Na ƙoshi, Anum, ba na son gardama, yana fusata ni da kyau, ya faɗa a sanyaye. Ko ka fusata, ko kar ka fusata, ni dai ba zan ci ba, don haka ma zan tafi. Ta juya za ta bar gurin. Ai babu mai buɗe miki ƙofa sai da izini na. Dawo ki zauna, ki karya. Malam, ba zan karya ba, ko dole ne sai na karya? Ba zan ci ba na ce ko? Nan mamanka ta saka aka kawo ni gidan nan duk dan ka keta alfarmata. Hakan bai ishe ka ba, sai da ta kuma turo wasu. Juyawa yayi, idanunsa sun yi jawur, zuciyarsa yana suya, ya ce mata, ba zan tsawaita magana ba, amma babu makawa idan aka kuma maimaita abin da ya faru. Juyawa ta yi za ta yi magana, ta gan shi a bayanta. Ƙara matsowa ya saka hannun shi ya buɗe mata ƙofar, ƙirjin shi yana gugan bayanta, har tana jin bugun zuciyar shi. Kasa fita yayi, jikinta ya ɗauki wani irin rawa. A hankali ta juya tana kallon shi, kallon juna suke yi sosai kamar za su iya ɗaukar abin da yake fita a cikin idanun junansu. Hannun shi duka biyu yana harɗe a ƙirjin shi. Komin ƙanƙantar so, ki yi min mana, ya faɗa hakan yana mai sumbatar goshinta. Sanyin labansa da ƙamshin turaren shi suka cika ta, lumshe idanu ta yi, ta kai lokaci mai ɗan tsawo kafin ta buɗe idanunta. Ya tsarshe kai kan bakinta yana gogawa, burin shi bai wuce ya cafke wannan bakin ta taune shi ba. Tura ƙofar yayi yana kallon yadda ƙwalla ya cika mata idanu. Jan hannunta yayi suka shiga cikin zauren, ya zaunar da ita, sannan ya kwantar da kanshi akan cinyarta yana ƙara sauke ajiyar zuciya. Ita kuma ya bar ta cikin tsananin damuwa. Aiko bata san lokacin da ta tankaɗe ta zuba mishi duka a gadon bayan shi ba. Juyawa ya kalle ta ya ce, ina son ki, ya faɗa yana kallon yadda ta kuma haɗe rai. Ƙwalla yana ƙoƙarin sauka daga idanunta. Ture kanshi ta yi da sallama aka shigo zauren. Allah ya baka nasara. Fulani tana isowa. Miƙewa ya da sauri ya riƙo hannunta ya nufi ɗakin shi da ita. Sai da ya kai ta can ƙuryar ɗaki ya ɓoye ta, sannan ya dawo har ta shigo. Kallon yadda yake haki ya sa ta yi mishi wani irin kallo. An ce mun baka da lafiya, kuma na zo na ga kana gudu. Eh, ina motsa jiki ne. To yayi kyau, ta faɗa tare da juyawa za ta fita. Kana da buƙatar wani abu ne? A'a, ya faɗa cikin sanyinsa. Sai na ga kamar Barkindo yana ɓoye min wani abu. Baki yarda da ni ba ne? Ya maida mata da tambayar shi ma. Na yarda da kai mana ubana. Daga haka ta bar ɗakin, amma zuciyarta san ba ta yarda da shi ba. Kawai abin da ta yi shine bayan ta bar harabar gidan sai ta kuma komawa ta same shi yana zaune a inda ta bar shi, yana nan zaune. Har yanzu baka tashi ba? Fulani, ki shiga ciki ki duba tunda baki yarda da ni ba. A'a, wallahi na yarda da kai, kawai ka yi haƙuri. Ai kuwa tana gama faɗar haka ta bar zauren zuwa ɗakinta. Ya sake koma cikin ɗakin, tana zaune inda ya barta. Ina zaki? Inda na fi wayo. To yi haƙuri ki zauna, domin kuwa Fulani tana zargin ina ɓoye da ke. Wai na tambaye ka, shin har yau kana shan nono ne ko yaya? Ban gane ba. Eh, za ka gane, ta faɗa tana ƙoƙarin barin ɗakin. Yana kallon yadda take huci. Hannun shi ya kai kan haɓarta ya ɗaga kanta. Ano, ki bani aran yau a matsayin soyayyar dan Allah mu muna tare, zan mai da ke da kaina inda aka ɗauko ki. Kai da har yau ba a daina kuka da kai ba kamar jariri, kai ne kake cewa in zauna tare da kai har mu wuni? Ji wani magana kamar ta masu shafar aljanu. Ba na hanya ni na wuce ko kafin na sauya ra'ayina na maka mugun rashin mutunci. Duk yadda ya da ita furtaki sai ƙara rikice mishi kawai take, bai san lokacin da ya rungume ta ba. Domin gani yake za ta iya ƙwace mishi kowanne lokaci. Sanya kanta yayi a kafaɗar shi yana shafa bayanta. Ke ce ƙaddarar rayuwata, idan na rasa ki har abada ba zan taɓa moruwa ba. Don Allah ki tausaya min, ina son ki sosai Ano. Na gaya maka ba zan taɓa son ka ba. Mahaifiyarka ta ruguza duk wani yardana da na yi maka a baya. Ban san cewa akwai ranar da za ta iya haɗa kai da wasu su cutar da ni ba. Ta faɗi hakan cikin wani irin yanayi. Haɗe hannun shi yayi yana kallonta cikin murmushi, ya saka hannun shi a labbanta yana kallonta. Ya ji kamar wanda ya ci wani abu mai yaji wanda ya fesar da iska bakin shi, yana kallonta tare da murmusa mata ya ce mata. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakata zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.